Bismillahirrahmanirrahim. Kishiyar uwa ce Sila. Babi na 7. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda wanke mata fuska yi da mari tare da janta zuwa gate. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Daddagewa na yi ta da ganna masa wani wawan cizo a damtsansa. Saurin saki na yi, ni kuma na arta a nakari, na yi can bayan gidan. Kwafa ya yi tare da faɗin, "Idan kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za su haɗe." Gabana ke ta faɗuwa, tsaba yadda na razana. Ko zama na kasa yi, ji nake kamar idan na zauna wani baccin ne zai ɗauke ni. Mai gadi ya zo ya haike min. A kunne na aka kwaɗa kiran sallar farko. Sanyin asuba ya soma na ƙurƙusar jikina. Dunkulewa waje ɗaya na yi, haƙorana har suna haɗuwa da na juna. Sai kakkarwa nake har kiran sallar shiga masallaci. To wani zazzaɓi mai zafi ya rufe jikina. Dama kuma rabona da saka abinci a cikina tun a school. Lokacin break da Aisha Waziri ta saya min plates ɗin white rice and stew. Sai da gari ya waye wajejen 7 a.m. Sannan na iya rarrafa zuwa ƙofar ɗakin yaya. Tare da kai hannu na ƙwanƙwasa, amma shiru, babu wanda ya zo ya buɗe ƙofar. Kasancewar duk 'yan matan gidan suna da ƙunƙune a gado. Don yaya ta yi ta yi su tashi su yi sallar asuba, amma sun ƙi. Sai jan bargo da suka yi suka koma. Ita ko yaya tana jin bugun ƙofar, kasancewar tana hakimci a falo. Ta kafa glass tana kallo a talabijin. "Wane ɗan iskan ne la'ananne ke buga min ƙofa da sassafen nan?" Faɗin yaya tana wani ne fuska. Kasancewar ina jin maganarta daga wajen, sai cewa na yi, "Yaya, ni ce, don Allah ki buɗe ƙofar, bani da lafiya ne. Kuma ko sallah ban yi ba." Miƙewa yaya ta yi tare da nufar ƙofar, rai a ɓace, tare da faɗin, "Ni na saka miki ciwon don ubanki? Au don uwarki, domin ba zan zagi ubanki ba. Dan ni na haife sa, sai dai uwarki." Faɗin yaya daidai lokacin da ta buɗe ƙofar. Girgiza kai na yi tare da faɗin, "A'a yaya, ba ke kika ɗaura min ba, amma don Allah ki yi haƙuri in yi sallah." Kwafa yaya ta yi tare da faɗin, "Wallahi dan dai Ubangiji za ki gaisa. Da babu abin da zai sa in bari ki shigo min ɗaki." Tana gama faɗin haka ta juya tare da koma gaban talabijin. Da ƙyar na rarrafa na shiga bayin da ke falon, don na san ban isa na nufi ɗakin su Kulsum ba. Sai dai ina isa cikin bayin wani irin yunƙurin amai ya taso min. Na shiga kwararawa, kasancewar babu komai a cikina. Ruwa ne kawai yake fitowa, sai kakari kawai nake yi. Duk tsufan yaya haka ta nufo bayin a guje, tare da dafe ƙirji ta yanki wani dogon salatin da ya farko su Kulsum daga bacci. Su ma suka yi waje da gudu har cikin toilet. Mai zan gani haka? Cikin shege a gidan nan? To wallahi abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Sai kin faɗa min uban da kika kai wa jikinki har ya ɗura miki wannan cikin. Tsabar tausayin kaina ban san lokacin da na kifa kaina akan murfin wata closet ɗin bayin ba. Na saki marayan kuka. Ka ji baƙar munafuka. Tun kan ai miki hukunci har kin fara kuka. Lallai wannan iskanci naki ya riga. Faɗin Bishair tana wani jijjiga kamar bijiminsa. Banni da ‘yar iska. Yau sai ta yi wa aya zaƙinta. Faɗin yaya. Kultum kuwa wani dogon tsaki ta ja tare da ficewa daga toilet ɗin. Tana mai jin wani ɓacin rai na tashinta da aka yi daga baccinta mai daɗi. Ƙi yayi ta jawo hannuna har falo tare da nufar kicin ta ɗauko wani abu cikin wani ɗan roba. "Riƙe min ƙafar ta, Bishair." "Lauratu, riƙan ɗaya ƙafar." Faɗin yaya. Ni kuma tsabar zazzaɓin da nake jin sa har cikin ɓargona ban iya ko motsa ɗan yatsa na ba. Bude murfin robar yaya ta yi, sannan ta ɗaga doguwar rigar makaranta na wanda iyakacinsa gwiwa, tare da ƙoƙarin zame fan ɗina. A wannan lokacin ne na yi wani yunƙuri, amma jikina ya gama mutuwa da zazzaɓi. Da kuma mugun yunwar da ta taso min da cutar ulcer na. Hawaye kawai ke gangarowa daga idanuwana lokacin da yake ida su zame min fan ɗin jikina. "Za ki faɗa min wanda ya miki ciki ko sai na sa kin magantu?" Girgiza mata kai kawai nake yi, kaina na wani irin sarawa. "Wale min kafar da kyau." Faɗin yaya tare da zazzago yajin da ta ɗaga wanda ko ƙuli ba a sirka da shi ba. Kuma irin mai shegen zafin nan ne.
Ai kuwa take ta soma gwaguɗa min. Wani irin ihu na kwala lokacin da na ji wani azaba na shiga gabana. Ban tabbatar yayi ta mugun tsanata ba sai yau. Hannu ta shiga ƙoƙarin tura har cikin gabana. Duk da ta ji a matsa nake gam, amma yaya bai hana ta sassauta min ba. Ganin yatsan nata ba zai shiga ba, sai ta dinga ɗebo yajin nan tana gwaguɗa min. Sai da na sume sannan yaya ta saka su bisha'i sakin ƙafafuna. Kowacce ta shige ɗaki har yaya suka banni nan yashi a ƙasa. Wakili Family. Ni kam Sheik, anya lamarin Asba babu taɓin hankali irin na shafan aljanu kuwa? Gaskiya abin yayi yawa. Yanzu da ba dan Allah ya tsare ba, aida ta kashe kanta. Wallahi abin da ɗaure kai. Faɗin malama uwar gidansa. Dogon ajiyar zuciya Sheik yayi tare da faɗin, ku bar wani magana aljanu a nan. Ku me yasa mata kun cika gwagule-gwagule ne? Waɗannan halittar Ubangiji da a kullum mutane ke ɗaukar alhakinsu. Wallahi ranar gobe sai an mata shari'a da su. Saboda haka ina jan hankalin mutane da su daina yi masa ƙazafi. Ni a ganina, wannan cuta daga Allah ce. Mu ci gaba da kai kukanmu zuwa ga Ubangiji har ya yaye mata. Tunda ko a asibitin ma sun ce wani ɗan jini ne ya sauka kan ƙwaƙwalwarta. Kuma da zaran an cire sa mutuwa za ta yi. Ajiyar zuciya malama ta yi ta da faɗin, Allah ya yaye mata don rahamarsa. Amin, faɗin Sheik tare da tsira windo idanu. Amma sam hankalinsa na wani wajen ne. Hafsat, tabbas akwai abin da momi take ɓoye min, wanda ni kuma insha Allah sai na gano shi. Faɗin Hafsa cikin zuciyarta, wacce ta kure mahaifiyarta da idanuwa. Mahaifiyarta kuwa kwance take akan doguwar kujera, tana kallon fob da ke ɗakin. Ga wani uban taban yanka da ya sha ɗinki tun daga ƙasan idanuwanta. Kumatunta. Hankalinta gaba ɗaya baya jikinta, ya tafi wani duniyar can daban. Momi, Hafsat ta kira sunanta, amma san bata ji ba saboda nisan kiwo da ta yi. Mom, Hafsat ta sake kiran sunanta da ɗan ƙarfi. A razane ta ɗago tare da zuba 'yar nata idanuwa. Wani zafafan hawaye na zubowa daga idanuwanta. Zamowa Hafsat ta yi da kan wasita, ta da rarrafowa kusa da mahaifiyar nata. Ta riƙo hannunta tare da faɗin, Mom, don girman Allah ki faɗa min menene damuwarki. Wallahi bana jin daɗin wannan halin da nake ganin ki a ciki. Janye hannunta ta yi daga na Hafsa ɗin tare da faɗin, babu komai Hafsatu. Babu abin da ke damuna sai tausayin ummanku Asba. Faɗin Momi duk da ta san tabbas tana tausayin umman, amma ba ainihin abin da ke damunta ba ne. Shiru Hafsa ta yi ita ma ba wai don ta yadda da abin da Momi ta ce ba. Sai dai don ba tarbiyyarsu ba ne ƙaryata babba ko kuma tursasa faɗin abin da bai yi niyya ba ko kuma sirrinsa. Allah ya bata lafiya, faɗin Hafsa. Momin ta amsa da amin, wasu maƙudan hawaye na ƙara kwaranyo mata. Tabbas akwai babban sirri a zuciyarta wanda take tunanin ta binne shi har duniya ta tashi. Sai dai ta san baƙin ciki da taban ba zai taɓa barin zuciyarta ba. Miƙewa ta yi tare da shiga ɗaki ta kullo ƙofa. Sai da tabbatar babu yadda za a yi wani ya ganta. Sannan ta fito da wasu abubuwa masu mugun muhimmanci a wajenta, wanda ba za ta amincewa da su ba, ta shiga duddubawa ɗaya bayan ɗaya. Tana wani irin kuka mai taɓa zuciyar mai imani.
Usaimin. Wasa-wasa Asma'u na son taɓa lamarin aikinsa, don yanzu duk patient ɗin da zai duba sai ya ga tana masa kamanni da Asma'u. Gashi bai san ta yadda zai yi ya same ta ba. Sau babu adadi ya yi ƙoƙari ya kira lambar da ke jikin folder wanda yake kyautata zaton na mahaifinta ne. Amma sai ya yi kamar zai yi dialing sai ya fasa. Don ko ya kira bai san mai zai faɗi ba. Shiru ya yi tare da jingina da kujerar da yake zaune ya rufe idanu. Can kuma ya saurin buɗe idanunsa tare da soma bincika kwamfuta saboda tunawa da ya duk wani patient suna da address ɗinsa. Aiko yana danna number file ɗin Asma'u ya ci karo da cikakken address ɗin gidansu a jikin kwamfuta. Yes, ya faɗi da ƙarfi tare da kwashewa a wayarsa. Cikin sauri-sauri ya soma haɗa abubuwansa duk da lokacin tashinsa bai yi ba. Samir, tunda suka isa asibiti mahaifiyarsa ke kaiwa da komowa, kamar za ta zare tsabar ruɗewa, sai ihu da kuka take yi cikin asibiti. Kowa ya ganta sai ta bashi tausayi. Aisha kuwa fatar fuskarta da kan hancinta har yayi jajir saboda kukan da ta sha, kasancewar ta fara. Dan kalar fatan mahaifiyarta ta ɗauko, yayin da Samir ya ɗauko na mahaifinsa. Shi yasa yake da duhun fata, amma kana kallon sa zaka kalli Aisha zaka san jinin su ɗaya.
Don suna kama ta wani wajajen da dama. Sai dai kawai shi ya fita dogon hanci ne. Amma hatta shape ɗin bakinsu iri ɗaya ne. Har asuba Samir bai dawo cikin hayyacinsa ba. Da ƙyar Alhaji Muhammad Waziri ya shawo kan matarsa. Ta samu ta gabatar da sallah a nurses station. Inda Aisha, wacce da ta ari hijab don tsabar ruɗewa, da kayan bacci riga da wando daidai gwiwa ta zo asibiti. Sai ƙarfe 9 na safe suka samu damar shiga inda Samir yake, wanda ya wani irin rama lokaci guda. Har kamanninsa sun sauya tsabar wahala. Domin wasu irin allurai mitsi-mitsi ya dinga amayowa a cikinsa. Idan ya yi na alluran, can kuma sai ya koma na gashi da kuma dunƙulelen jini. Su kansu likitocin sun ruɗe. Alhaji Muhammad Waziri kuwa hankalinsa ya yi mugun tashi, don ya ƙwallafa rai akan wannan tilan ɗan nasa namiji. A kwana na biyu Samir ya dawo cikin hayyacinsa, sai dai ya rama sosai. Amma fa duk binciken likitoci an rasa gane menene takamaimai abin da yake damunsa. Su kuma Alhaji Muhammad Waziri da matarsa babu wanda ya tunanin akwai samma a jikinsa, balle su juye abin zuwa ga Islamic medication. Satinsa ɗaya da dawowa gida, zaman gidan ya ishe sa ya koma aikinsa a matsayin CEO shahararren kamfanin da mahaifinsa ya gina masa. Sai dai zuwansa kamfanin ya kori mutane da yawa, har da wacce ta kasance PA ɗinsa. Don yana shiga ta ƙwanƙwasa ƙofar ta shiga. Ɗago kansa da zai yi arba da ita. Wani ƙanƙance idanuwa ya yi tare da faɗin, "Get out. You are fired." Cike da inna inna ta soma ƙoƙarin magana. Ya sake daka mata tsawa wajen faɗin, "I said out of my office." Jikinta na rawa ta fice. Jiki na rawa Linda ta fito daga ofis ɗin tare da ɗimbin tunanin shin mai ta aikata haka da ya kore ta.
Wasu hawaye ne zafafa ya shiga zubo mata daga idanuwanta, domin har ga Allah ta ƙwallafa rai akan wannan aikin. Gashi kuma ya kore ta. Samir. Iskan bakin sai fesar tare da balle maɓallin rigarsa. Ya jingina da kujera. Can kuma ya ɗago ta da jawo fayil ɗin da ke gabansa. Ya shiga dudduba wanda ya kamata ya saka hannu. Kuma ya shiga yin signing a jiki. Kusan kamar minti 15 aka ƙwanƙwasa ƙofar. Ko ɗago kai bai yi ba ma balle ya bada izinin shigowa. Lukman da ya san halin abokin nasa ya turo ƙofar tare da shigowa. Nan ma ko ɗago kai Samir ɗin bai yi ba. "Abokina, ya da haka? Daga zuwan ka yau har ka soma koran ma'aikata? Melinda sai maka ka kore ta?" Nan ma ko kallon Lukman ɗin bai ishe sa ba. "Samir, magana fa nake yi. Get out of my office." Shine abin da Samir ɗin ya faɗa, amma bai ɗago ba. Nuna kansa Lukman ya yi tare da faɗin, "Ni kake kora a ofis ɗinka?" Ya faɗa yana nuna kansa. "Eh, kai ɗin fa. Dalla get out of my office. Kuma ka tabbatar namiji aka yi min replacing da wancan shegiyar yarinya. Na gama." Faɗin Samir tare da miƙewa ya shiga mai ba maɓallan rigarsa. Kasancewar akwai meeting ɗin da zai shiga yanzu. Kuma dama abin da Linda ta shigo faɗa masa ɗazun kenan. Kuma ya san Lukman ɗin ma abin da ya zo faɗa masa kenan. Ya buge masa da maganar koran Linda da yi. "Abokina, baka da kirki sam. Wai menene haɗinka da mata ne? Tun a Singapore nake mamakin ka. Kwata-kwata ka tsani mata. Wata ko dai aljana ta aure ka ne? Kana mafarkin dare ne?" Wani wawan harara Samir ya jefe sa da shi tare da faɗin, "Wallahi zan fasa bakin ka, ɗan iska kawai." Dariya Lukman ya fashe da shi tare da faɗin, "Aboki." Bai ƙarasa ba Samir ɗin ya bar ofis ɗin har yana buga ƙofar da ƙarfi. Asma'u. Ɗago ni na ji ana yi a hankali bayan saukar ruwan da na ji a fuskata. A hankali na shiga buɗe idanuna, wanda suka koma suka yi jajir tsabar kuka da wahalar da na ci. Abin da ya bani mamaki shine ganin Kulsum ce ta ɗago ni. Amma fuskan nan nata a murtuke. "Za ki iya tafiya?" Ta tambaye ni. Ɗaga mata kai ne tare da yunƙurin miƙewa, amma na ji wani irin raɗaɗi ta da zuƙi a ƙasa na. Rimtse idanuwa na yi tare da ɗaukar hannunta. Rintse idanuwa na yi tare da damƙar hannunta. Ita ma riƙo ni ta yi tare da taimaka min wajen miƙewa har cikin toilet ɗin da ke ɗakinta. "Ki shiga, na tara miki ruwan zafi a ba. Sai ki taimaki kanki. Idan kin fito za ki ga magani a ƙasan mirror da abinci, sai ki ci ki kwanta. Allah ya sauwaƙe." Faɗin Kulsum wanda har yanzu mamaki bai bar ni ba na taimakon da ta min. Sosai na ji daɗin ruwan, sai dai na sha azaba sosai. A gwale na koma tafiya. Ina fitowa na arba da tea and bread akan mirror da kuma magani. Rabi na iya shan tea ɗin, biredin kuwa ko kaɗan ban iya ci ba.
Duk da yunwar da nake ji, ina shan maganin da minti 10 wani irin nan nauyin bacci ya awon gaba da ni. Usaimin. A ƙofar gidansu ya fakin tare da fitowa daga motar. Saurin zare glasses ɗin da ke idanunsa yayi tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayar sai saurin fiddowa tare da kallon address ɗin. Tabbas iri ɗaya ne da wanda ke manne a jikin bangon gidan, har da lambar gidan, wanda aka rubuta da golden color akan wani abu mai cycle a gefen ƙarshen gate ɗin gidan. Hannu ya kai tare da taɓa makeken kwaɗon da ke jiki. Wani wawan tsaki ya ja tare da cire hula. Ya hargitsa gashin kansa tare da faɗin fuck off da ƙarfi. Ya fi ƙarfin minti 10 kafin ya koma ciki. Motarsa ya fige ta da ƙarfi kamar ita ta hana ya ga gidan a buɗe. School. Wai lafiyan Asma'u ƙalau kuwa? Har yanzu afternoon amma bata zo makaranta ba. Yau kwana 4 fa kenan. Kuma mun yi paper 6 faɗin. Faɗin Farida Wakili. Wallahi a baki ne kika riga ni, amma na riga ki a cikin zuciya. Amma ba za mu je gidansu mu duba halin da take ciki ba kuwa? Wataƙila ma ba ta da lafiya ne. Faɗin Aisha Waziri. Gaskiya ya kamata kan mu dubo ta. Duk suka yi concluding akan ranar Saturday za su haɗu don zuwa gidan su Asma'u su gano me ke damunta. Kasancewar sun san address ɗin gidan, amma dai ba su taɓa zuwa ba. Asma'u Pop. Tunda Abba ya tafi Dubai ko sau ɗaya ya bata bari na je school ba. Ne kuka har na gaji, ga azabar dukan da nake sha kusan kullum a hannunta ita da su Bishair. Kulsum ce kawai bata duka na. Wani lokacin har da taimakon abinci take min, ko kuma idan yaya ta kulle ni a waje sai ta buɗe windows. Kasancewar babu burglary sai in dirga, don ita kaɗai ce a ɗakinta. Amma a ƙasa nake kwana. Ban damu ba don ko a haka ma na gode. Ba ta bacci da wuri, raba dare take tana chatting da kuma waya ko kuma video call. Yanzu hatta 'yan hayan gidan yayi Sani aiki suke a dare. Habiba mai ɗakin farko ita har kayan fitsarin yaranta nake wankewa. Girkin dare kuwa kullum ni nake wa Hadiza ɗaya 'yar hayan gidan yaya. Bayan na gama namu wanda ba cinsa nake ba, sai dai idan Allah ya tsaga da rabona. Wankin Bishair da Laurat wani zuban har da na Kulsum, kamar kashe ni za su. Har da panties da bra ɗinsu. Duk na ƙara rama da uban ƙwalaƙwarar idanu. Ga dogon wuya kamar jimina. Haske na kuwa tuni ya soma dishewa tsabar wahala. Zaune nake akan dadduma bayan Kulsum ta buɗe min windo na duro. Tagumi na zuba ina tunanin shin wani laifi na aikatawa mahaifiyata da ta yasar da ni ta tafi ko waiwayi. Ba tare da na sani ba wani kuka ya kubce min mai ƙarfi. Kulsum da ke bidiyo call ta yanke wayar ta da kallo na. Na kusan sekon 10 sannan ta yi ajiyar zuciya tare da faɗin Asma'u. A bazata na ji kiran sunana da ta yi. Na yi saurin ɗagowa na kalle ta. Idan har kika taimake ni kika yi min wani abu, kuma ya kasance sirri tsakanina da ke, ni kuma zan taimake ki, babu wanda zai sake shiga harkarki a cikin gidan nan. Kuma zan yi dabara ya tabar ki ci gaba da zuwa school, tunda kin ce exams kuke yi. Matsowa ne dab da gadon tare da faɗin Aunty Kulsum, mai zan miki faɗin insha Allah zan miki shi. Sasmawa an ji wuta haddasa anti. Ita ma Kulsum ɗin sai ta yi murmushi, sannan ta sauko daga kan gadon ta zauna a ƙasa. Tare da kamo hannun Asma'u ta ce, zan saya miki waya duk wacce kike so. Wanda ke so ku ƙulla soyayya ke da shi, amma da sunana za ki riƙa amfani. Sai dai ko da wasa kar ki tura masa hotunan ki. Sannan idan ya nemi ku haɗu kar ki sake ki amince don Allah Asma'u. Na san ke mace ce za ki iya. So na ki saka ya ji duk duniya babu macen da zai rayu da ita idan ba ke ba. Don Allah don't fail me, ki ce min za ki iya. Saurin janye hannunta ta yi daga riƙon da Kulsum ta mata, tare da faɗin gaskiya ina jin tsoro. Idan ya zo ya gane fa, wane ne shi? Ƙara kamo hannuna ta yi tare da faɗin, insha Allah babu wanda zai fara Asma'u. Asma'u don Allah ki min wannan alfarmar. Ta ƙarasa magana hawaye na zubo mata. Shiru na yi na wasu daƙiƙu. Can na nisa tare da faɗin shikenan zan gwada. Rungume ni ta yi tare da faɗin nagode nagode Asma'u. Koma kan gadon ki kwanta. Daga yanzu kin bar kwanciyar ƙasa. Gobe tare za mu fita, ki zaɓi wayar da kike so. Bishair, Yayi wallahi na zo miki da abin ƙaruwa da zaki mugun ƙaru. Musamman yadda kike da son kuɗin nan. Ai wallahi ki kwantar da hankalinki akan wannan shegiyar yarinyar. Har ya samu kuɗi aka kai miki a sama.
Jikin yaya har rawa yake wajen faɗin, "Ke Bishair, ta ya annobar can za ta zama silar kawo min kuɗi cikin gidan nan?" Ta faɗi tana mai zuba Bishair ɗin idanuwa. Kin san kuwa yaya an buɗe Waziri Gold Stock Company Limited? Kuma akwai ma'aikata da yawa a wajen kamar tsutsa. Kin ga kin mugun iya haɗa kunun zaƙi, zoɓo da kuma kunun aya. Yanzu idan kika siyi ƙatuwar kulan nan mai riƙe sanyi, kika cika waɗannan abubuwan da na lissafo miki, kika ɗora a shegiyar can. Ai wallahi kin yi kuɗi. Thomas saurari, za mu dakata a nan.